Kan ci gaba da darasi, akwai wani darasi da ni wanda ni wa Malam Sani Yahaya Jingir addu'a, sai ya zan wasu ba su fahimce ni ba. Watan ya kamata mutane su san addini muke yi, addini muke yi, kuma addini Allah ka biya. Kuma shi addini na Musulunci an gina shi akan adalci, kuma an gina shi akan tausayi, kuma an gina shi akan jinƙai. Zan ba ku misali, ku san ba yana yi wai da jahilci ba ne ko ra'ayi, ilimi ne wurin. A irin Malam Sani, wanda ya wahala cikin da'awa tun yana ƙarami har ya kai da farfara haka, a samu irin wannan matsala a wannan lokaci yana buƙatar addu'a, ko mutum na so ne ko bai so ne. Shi Musulunci addini ne na adalci, addini ne na adalci. A Musulunci ya yarda duk da wanda ba musulmi, wanda bai la ilaha illallah, ka mai addu'a, balle wanda ka la ilaha illallah kuma yana sallah, balle jagoran al'umma da yawa a duniya. Irin yanayin da an ka sa Malam Sani yanzu ba irin yanayin da ba. Wannan shine babban matsalar da ake ciki, kuma su mabiya waɗanda da adalci, waɗanda suka san gaskiya sun san da haka. To yana buƙatar addu'a, kuma kowanne ne mai addu'a, Allah Ubangiji shi mai sauƙin al'amurra, kuma Allah ya saita shi ga abin da addini. A mu addininmu na Musulunci ba addini na ƙiyayya ba, sai ga wanda ka ƙiyayya da Allah, ka ƙiyayya da manzon Allah. Amma matsala ta siyasa ba ta sa mu yi ƙiyayya da mutum, amma dai za mu gaya mutum gaskiya. Idan ka duba har da mabiyan nashi suna cewa yanzu wa'azi ne ya koma kamfe, APC ya kawo kamfe, Tinubu ya kawo kamfe. Ba haka suke faɗa muna ji ba? Haka suke faɗa muna ji, har mabiyan nashi. Ba shi ko tun da haka ne an samu matsala, dole a yi mai addu'a, Allah shi sauƙin wannan musiba. Mene laifi na saboda Allah? Eh, a su abin da ɗauka ƙiyayya ta akai, ƙiyayya ni ba adawa ta nake yi ba, addini ne nake yi gaskiya. Umar bin Khattabi ya je Himas, ka dibi tarihinsa na zuwa Himas. Wala malam, ko da ya te Himas sai iska wani dattijo tugu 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 da hurhura yana wa coci hidima. Wala sai Umar bin Khattabi hoshi da kuka. An ga Umar bin Khattabi, kake wa kuka wannan wanda ba ko musulmi ba, kaka wa kuka? Ya ce ina tausayi ne na yake yi. Sai ya ce ai Allah ya ce watan
أولم نعمركم.
A'a, nasi abin nan, amilatun nasiba tasla.
عاملة ناصبة تصلى نارا حامية.
Allah ya ce amilatun nasiba, mai aiki mai wahala, ga aiki ga wahala, amma hanyar banza. Tasla naran hamiya, za ta shiga wuta mai tsananin zafi. Tausan dattijo ya tsufa ciki da hurhura cikin shirme, shi na sa ya kuka. Addinin mu addinin tausayi ne. Ba ina son wai in baka misali da Malam Sani da wancan ba, shine ina son in nuna ma tausan da Umar bin Khattabi yawa wannan dattijon. To dole irin rikicin da sun ka ji wa Malam Sani na siyasa, dole ka tausaya mishi, wallahi dole ka tausaya mishi, amma in ka san me kake yi. Don haka ni gaskiya ba ina adawa da Malam Sani ba, kuma duk wani malami da ka gani ba ina adawa da shi ba. In yana daidai muna daidai tare da shi, in bai daidai ba mu daidai tare da shi. Bakin gaskiya ta ke ni addini ne karanta, kuma shi nake karantarwa. Don haka masu zargi na suna ganin laihina bai kamata a yi mai addu'a ba, su kuma da gaske gwamma da an kai mai addu'a. Kun ji matsayina ni ba matsayin siyasa ba ne gare ni, ba na adawa ba ne gare ni. Wallahi in Malam Ɗahiru adda, Malam Ɗahiru Bauchi adda gaskiya, yana da gaskiya, kuma bakin gaskiya ta Allah ya san da wannan. Don haka nawa Malam Sani addu'a, kuma ban bare masa addu'a. Muna wanda ne muna addu'a ce Allah ya keɓo bayu, ko ba haka yake cewa ba? To shi bai addu'a ga bayu, yana cewa Allah ya keɓo bayu.
Kuma muna cewa Allah ya keɓe baya duk wanda mumbari na Allah ya ce annabi ya ce ya kuma mumbarin Tinubu, ai kaga an samu matsala, ko ba samu ba?
Ƙwarai.
To don na yadda Allah ya keɓe baya ma illata mumbarin Allah ya ce annabi ya ce ya kuma mumbarin Tinubu, kullum dai an ka magana Tinubu, ko ma Allah dai ya kare Tinubu. Allah to ai ba Tinubu ɗaya shugaba ba, ko ba haka ba?
Ƙwarai.
Allah ya ba mu ikon gyarawa. Wai wani ɗan jihar cewa yi wai yau kwantun da kai yabi malaminmu yau kan baka shan bugu, wai ban shan ɓaci, ubana bai shan ɓaci. Don shi al'ada ta mai wannan rubutun duk ne karatu sai ya ɓaci ubana, saboda na ce jod ta ga illata. To amma ga da nawa Malam Sani Yahaya addu'a sai ya ce yau kan ban shan bugu, kaga ubana bai shan ɓaci. To kaga waɗanda su adda ban tausayi, waɗanda su ka addini da jahilci da son rai da siyasa. Allah ya shirya da mu. Allah subhanahu wata'ala yana cewa a cikin littafin sa mai girma akan darasinmu, zalik wa man yu'addim.
ذلك ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه وأحلت لكم الأنعام إلا ما يتلى عليكم فاجتنبوا الرجس من الأوثان واجتنبوا قول الزور.
Hunafa.
حنفاء لله غير مشركين به ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق.
Allah subhanahu wata'ala yana cewa zalik, wannan wancan naka, wa man yu'azzim hurmatillahi, duk wanda ya dora girmama hurmomi, watan yance hurum, watan abubuwan da suna da kima a wurin Allah, Allah ya kula da su. To wanda ya dora girmama su, wa huwa khairullah, ya fi masa alkhairi bisa ga ya nakasa su inda rabbihi, ga ubangijinsa. Wannan muna da rauni da yawa wurin aiki da wannan aya. Nan hurmatin lahi ya ce, ba ga ta biyu, zalik wa man yu'azzim sha'airallah.
ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب.
Allah ya ce wa zalika, wancan naka, wa man yu'azzim sha'airallah, duk wanda ya dora girmama alamomi na addinin Allah, shine sha'ira, fa innaha min taqwal qulubi, lalle ita yana da taqawar zuciya. Wato duk wanda kaga yana kula da abubuwa na Allah, to mai tsoron Allah ne. Eh, zuciyar shi na da kyau. Wanda kaga yana walakantar da hurmomin Allah da sha'irul lahi, to zuciyar shi ba.